Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda wanda Maman Mama ce ta rubuta shi. Idan yau ka sa fara cin karo da wannan shafin namu, muna roƙonka arziki da ka danna mana like, ka yi subscribing channel ɗinmu, sannan kuma ka yi commenting. Mun gode. Mai karatu ya kamata ya san cewa wannan littafin littafi ne wanda ya faru a zahiri da Jidda, wanda Jidda ta ba da labarin kuma ta ba da izinin a wallafa shi. Da muka yi sai muka yi ‘yar dariya dukanmu. "Ummi, ni zan kai masa, sai in gan shi in ga ko ya dace da yayata," in ji Amira. Aka zuba masa tuwon semo, miyar zogale, ta fita za ta kai masa, ni kuma na fito na wanke jikina a bakin famfo, na shiga ɗakinmu, na cire doguwar rigar jikina, na saka riga da skirt ɗin atamfa. Na yi ɗaurin ɗankwalina mai kyau, na shafa powder, na saka kwalli, sannan na saka turare kaɗan yadda ba zai yi yawa ba, na kuma yafa mayafina na fito. Ina fitowa Umma ta harare ni. Sum sum na koma na cire mayafin, na saka hijab, na sake fitowa. A lokacin Amira ta dawo daga kai abincin, bakinta har kunni. "Umma, baki gan shi ba wallahi, ya haɗu sosai. Ya ce min nima ina da kyau kamar Jidda, amma ita ta fi ni kyau wai. Ya tambaye ni, ya tambaye ni wai ya tambaye ni ki." Ta matsa gefe tana dariya, sannan ta fito da kuɗi daga cikin hijab ɗinta, 'yan ɗari ɗari sababbi, ban san ko guda nawa ba ne ba. A daidai lokacin da Farhan ta fito daga ɗakin Hajiya, ganin kuɗin ya sa ta yi kan Amira da gudu suka shiga ɗakin Umma. Na yi musu dariya kawai na tafi sitting room. Ina shiga na mayar da ƙofar shiga cikin gida na rufe. A raina ina fatan bai ji maganar da Amira ta yi yanzu a ciki ba. Na juyo na kalle shi. Yana zaune a kan kujerar da take bakin ƙofar fita waje. Ƙananan kaya ne yau a jikinsa, rigar mai gajeren hannu wanda ta fito da damatsansa tare da bayyana siffarsa ta cikakken ɗa namiji. Kansa babu hula sai gyararren gashin kansa. Ya miƙe tsaye yana kallo na kamar yadda ni ma nake kallonsa. Na zauna a kujerar ƙarshe na ce, "Sannu da zuwa ya doctor." Ya yi murmushi bai amsa ba, sannan ya taho zuwa inda nake kamar yadda ya yi ranar nan, amma maimakon ya zauna a kan kujerar kusa da ni kamar yadda ya yi ranar nan, sai ya zauna a gabana a ƙasa kusa da ƙafafuwana yana kallo na. "Gani na dawo Jidda. Na je na karɓo license ɗin ganinki a gurin Abba kuma ya amince min. Saura kuma menene kike buƙata? Just say it, whatever it is, and it will be done." Na girgiza kaina a hankali na ce, "Nothing, for now dai nothing." Ya ce, "Sai nan gaba? Har yanzu ba a gama yi min jarabawar ba kenan." Na ce, "Ba fa exam ba ce ba." Ya ce, "It felt like an exams. Sanda ina gaban Abba, I felt like ina cikin exam hall ne. Bambanci kawai shine babu question paper, babu kuma answer sheet." Ya ɗan yi dariya. "Kamar oral exams. Ni ne student, Abba kuma shine supervisor." Na ce, "Tunda ka ce kana son 'yar malamin makaranta, dole ya yi maka exams." Ya ce, "Da gaske? Sake faɗi in ji." Na ce, "Me?" Ya ce, "Ina son ki." Ba tare da tunanin komai ba na ce, "Kana so na?" Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Ke kuma me kika ce?" Sai na fahimci trap yake neman haɗa min, na rufe idona cikin kunya na kasa magana. Ya ce, "Ki faɗa mana, ina son ki Jidda, ke kuma fa?" Na girgiza kaina. Ya ce, "Ba za ki faɗa ba?" Na gyaɗa kai. Ya ce, "Saboda me?" A hankali na ce, "Kunya nake ji." Ya yi dariya. "In baki shawara? Tunda kunya kike ji, ki toshe kunninki za ki daina ji." Na buɗe idon ina kallonsa cikin rashin fahimta na ce, "Kunne kuma?" Ya ce, "Eh, ba jin kunya kike ba? Ai da kunne ake ji ko? Ki toshe kunnen sai ki daina ji." Na yi murmushi, ba wani nan ba haka ba ne ba. Ya ce, "Baki yarda ba? Ki gwada ki gani. Ki toshe kunnen sai ki faɗa, shi kenan ni kaɗai zan ji abina." Na maƙala wuya, wato wayo za ka min, na ƙi wayon. Ya yi dariya. "To ki faɗa min don Allah." Na ce, "Ba yau ba." Ya ce, "Sai yaushe?" Na juya idona na ce, "Sai na yi shawara." Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Duk jan ajin ne haka? Na ji na ɗauka. Duk sanda kika zama ready, My ears, my heart and my every other thing will be ready. Na yi shiru ban ce komai ba. Shi ma ya yi shiru, amma ina jin idonsa a kaina. Sai dai ni na kasa ɗago kai duk da zuciyata tana son yin hakan. Zuwa can na ji ya ce, "Ƙafarki tana da kyau, Jidda." Na yi sauri na kalli ƙafar da take a ajiye a gabansa. Tsirararta, babu ko safa balle takalmi. Na yi saurin ɗauke ta na mayar kan kujerar da nake zaune tare da lulluɓe ta da hijab ɗin jikina. Ya yi dariya. "Gabaki ɗayanki kina da kyau. Komai naki mai kyau ne. Kuma ina son komai naki sosai. Yadda kike magana, yadda kike tafiya, yadda kike murmushi, da yadda kika yi wannan zaman. Komai, ina nufin komai, Jidda, burge ni yake yi. Ina son ki sosai. Ina jin ki a zuciyata irin yadda ban taɓa jin kowace mace ba, saboda ban taɓa ganin irin ki ba. And I have seen a lot. Have been in a couple of relationships even. Amma tun daga lokacin da na ɗora idona a kanki, na san cewa this is it. Kamar irin feeling ɗin da mutum yake ji a lokacin da ya zo gida bayan ya yi doguwar tafiya. A ɗan lokacin da na san ki, Jidda, sai nake jin ki a raina kamar ba yanzu ne na san ki ba. Kamar dama can muna tare. Kamar you have been there with every step of my life. Kawai dai bana ganin ki ne. Kamar ke ce other side of me ɗin da nake missing. Sai yanzu da na gan ki sannan na zama complete. Aurenki nake so in yi, Jidda. That's idan kin amince kuma idan su Abba da Umma sun yarje min. Tun ganin ki na farko na yanke hakan a zuciyata, duk da ban san halayyarki ba a lokacin. Kuma a ganin da na miki guda uku bayan nan, na ƙara fahimtar wasu daga cikin halayyarki su ma duk sun yi min. Amma na sani cewa ke yarinya ce, yanzu kika gama secondary school, kuma ban san lissafin ki da burin ki ba. Don haka dole zan baki lokaci iyakacin yadda kike so ki shirya ki kuma zama ready. Daga gobe zuwa nan da shekaru 5 ni zan jira duk sanda kike so." Na ɗago ina kallon sa na ce, "Har shekara 5 za ka iya jira?" Ya ɗan shafa sumar kansa ya ce, "Zan so kar ya kai haka. Zan so with all my heart, amma sai abin da kika ce. Ban sani ba ko kina son ki ci gaba da karatu ne kafin aure, ko kuma kina son ki gama karatun ma gabaki ɗaya kafin ki yi auren, ko Abba yana so sai kin fi haka girma da wayo kafin ya yi miki aure. Ban san tsarin ba, shi ya sa na ce shekara 5 maximum kenan." Na yi murmushin jin daɗi, yadda yake saka damuwata a cikin lissafinsa yana burge ni sosai. Ina son yin karatu gaskiya, ko ban kammala ba ina son zan fara. "An gama," ya ce. In yi lissafin shekaru 2 kenan, kamar level 2 kenan ko? Na yi murmushi ban ce komai ba. Ya ce, "Kin yi JAMB ne?" Na girgiza kaina. Na tuna lokacin da aka yi JAMB iyaye suka yi ta zuwa ɗaukan 'ya'yansu daga makaranta suna kai su gida su yi kwana 2 su JAMB. A ciki har da Mufida. Ni kuwa dama ko saka rai ban yi ba, kuma ko mai kama da Abba ban gani ba. Ya shafa fuska. "Ya salam. Sai wata shekarar kenan. Amma wane course kike so ki karanta?" Na ɗan yi tunani. Ni ban san me zan karanta ba. Ya buɗe baki cikin mamaki. "Kin gama secondary school baki san me za ki yi a jami'a ba?" Na ɗan ji kunyar abin sai na ce, "Na dai ji ranan nan a school Abba yana maganar nursing." Ya ce, "Ok, na fahimta. Abin da ya sa ban ɗauko ki kin yi JAMB ɗin ba kenan. Amma Allah ya sa shi ma ban makara ba don form ɗinsu da wuri yake ƙarewa." Ban ce komai ba sai ya ɗauko wayarsa ya yi dialing ya saka a kunne. "Kayya, ya garin? Kana can kana jin daɗin ka ko?" Ya yi dariya. Dariyar nasa tana ƙara masa kyau kuma tana min kyau sosai. Ya ci gaba. "Ka shiga daga ciki ka bar ni da shafa kai. Ya maganar ɗalibanku ne? Form nake so don Allah." "Kai haba. Gaskiya pull some strings ka samo min. Guda ɗaya kawai nake so, but it is very important. Ka yi min wannan ƙoƙarin and I will forever be grateful." "Okay, thanks. Bye bye. Na gode." Ya ajiye wayar ya ce, "Har an yi an gama. Next zuwa zan taho miki da form ɗin School of Nursing sai ki kai wa Abba mu ji abin da zai ce."
Na ji wani irin daɗi a raina, daɗin da ba zan iya misalta shi ba, wanda ban taɓa jin irinsa ba. Kuma wannan abin da Umar ya yi min, zan iya cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ɗaya daga cikin abin da har abada zan zama forever grateful for. Na fara ƙoƙarin yi masa godiya sai ya dakatar da ni. Shi a ganinsa it was nothing, ni kuma a gurina it was everything. A ƙoƙarinsa na ganin ban yi masa godiya ba, sai ya fara ɗauko min labarin brief history ɗinsa. Sunana Umar Muhammad Gidado Fata, kamar yadda na san kin sani. Asali na Bafulatani ne ta ɓangaren uwa da uba baki ɗaya. Mahaifina ɗan kasuwa ne da yake safarar fatu daga Nigeria zuwa ƙasashen ƙetare. Mu bakwai ne a gidanmu. Ya Mubaraka, sai ni, sai Muhibbat, sai Muhsana, sai Mufida, sannan twins ɗin anti, Arif da Arfat. An haife ni a garin Lagos, a can kuma muka yi karatu ni da Yaya Mubaraka tun daga primary har secondary. Amma farkon shiganmu secondary school ne family suka dawo Kano saboda lokacin ƙannena mata sun fara girma kuma iyayenmu suna tsoron yi musu tarbiyya a can. Sai suka taho da su nan, ni kuma aka bar ni a can tare da baba. Su kuma matan gidan sai suke shifting na wata ɗaiɗai a tsakaninsu. Na fahimci bayaninsa sosai, amma sai na samu kaina da tambayar kaina, shin akwai bambanci a tsakanin tarbiyyar 'ya'ya maza da kuma mata? Shin duk abin da yake ba daidai ba a gurin 'ya mace yana canza suna in ya koma gurin ɗa namiji? Me yasa iyayenmu suke ware tarbiyyar maza da ta mata? Me yasa ake takurawa mata da tsoron kar su lalace, amma kuma sai a sakarwa maza? Me yasa? A cikin tunanina na ji yana cewa, bayan na gama secondary ne ni ma na dawo Kano. A nan BUK na yi MBBS, sannan na je India inda na yi specializing a ɓangaren gynecology. A yanzu shekara ta ɗaya da dawowa kuma ina aiki a AKTH. Ina kuma zuwa asibitin Murtala sometimes. Sannan akwai wani private clinic na friend ɗina da nake zuwa shi ma mostly weekends. I am 28 years old and ready for marriage, but sai matata ta shirya tukuna. Briefly ni ma na ɗan bashi nawa labarin da kuma siblings ɗina, sannan na yi masa tayin abincin da ya riga ni zuwa gurin. "Baka ci abinci ba fa, Umma ce da kanta ta zuba maka ta ce a kawo maka." Ya juya yana kallon tray ɗin ya ce, "Dole in ci abinci kuwa, ko don in samu albarkar ummata." Na yi murmushi ina jin daɗin yadda komai nawa yake mayar da shi nasa. "Ki zo ki zuba min mana to, ko baki san haka mata take yi wa mijinta ba?" Na ɗan ji kunya amma na sauko na ɗauko tray ɗin na dawo da shi kusa da shi, sannan na zuba masa tuwon leda ɗaya, na zuba masa miya a gefe, na tabbatar na zuba masa nama a cikin miyar, sannan na ajiye masa a gabansa tare da plates ɗin da aka sako pure water guda uku. Ya ɗauki cokalin ya fara ci, loma ɗaya sai ya ɗago yana kallo na. "Wannan miyar ta yi daɗi da yawa." Ban sani ba kuma ko hakan yana da alaƙa da hannun da ya zuba min. Kafin na bashi amsa aka buɗe ƙofar aka shigo. Yaya Tahir ya kalle ni sannan ya kalli Umar wanda ya ci gaba da cin abincinsa hankali kwance. "Sannu da zuwa yayana," na faɗa ina jin kunyarsa. Ya ce, "Yauwa Jiddu." Sai kuma ya mayar da hankalinsa kan Umar. Na kalli Umar na ce, "Ga Yaya Tahir nan." Sai ya ajiye cokalin hannunsa ya miƙe tsaye ya miƙa wa Tahir hannu. "Sannu da zuwa yayana," ya faɗa yana kwaikwayon yadda nake magana ta. Duk suka yi dariya sai kuma suka gaisa. Abin mamaki, Yaya Tahir ɗin da ba mai yawan magana ba sai gashi har da zama suna hirar ball, saboda shirt ɗin jikin Yaya Tahiru akwai hoton ball ɗin a jiki. Ni ban ma san ko waye ba, amma dai na fahimci hoton nasa ne ya kawo hirar. Suna hirar har Umar ya cinye tuwonsa sannan Tahir ya shiga gida. Na yi masa tayin in ƙara masa sai ya ce dama rowa ce ta saka na zuba masa guda ɗaya kawai. Duk girman nan nawa a ce malmala ɗaya kawai za a bani? Na ji kunya. "To ai ban san za ka ci ba ne ba, yanzu na sani, in ka dawo guda uku zan saka maka." Ya miƙe yana cewa, "To yaushe zan dawo?" Na ɗago kafaɗata. "Ko yaushe ma, ni ina gida babu inda nake zuwa." Ya ce, "Okay, gobe in na fita ofis zan karɓo miki form ɗinki.
In an samu goben, to a goben zan kawo miki da yamma, saboda da daddare ina da wani aiki da zan yi a asibiti. In kuma ba a samu ba, gobe ba sai jibi zan kawo miki. Na gyaɗa kai, amma ina jin kamar jibi ta yi min nisa, don a yanzu ma ba na son tafiyar da zai yi, don dai ba yadda zan yi ne. Tare muka fito, na raka shi har gaban motarsa. Cikin tsokana ya ce, "Ko in sace ki ne mu tafi gidana? Kin ga babu kowa a layin nan, babu wanda yake ganin mu." Sai na ja da baya duk da na san wasa yake, ina murmushi. Ya yi dariya. "Wata rana a nan za a zo da motoci a ɗaukar min ke zuwa gidana." Sai na juya da sauri na koma ciki, amma sai na kasa shiga cikin gida, na laɓe a corridor ina leƙensa. Sai da ya shiga sannan ni kuma na shiga cikin gida. Kamar yadda ya yi alkawari haka ya dawo washe gari da yamma ya kawo min fom ɗin, sai dai cikin sauri ya zo, ina karɓa ya juya, ko godiya bai tsaya na yi masa ba. Na shiga gida da takardar a hannuna, jikina a sanyaye don ban san abin da zai biyo baya ba. A cikin ɗaki na samu Umma tana sorting kayan da aka kawo daga gidan wanki. Na zauna a bakin gado tare da miƙa mata takardar. Fuskarta da alamar tambaya ta karɓa tana dubawa tare tambayar, "Takardar menene?" Na yi shiru ban amsa ba sai da ta karanta heading ɗin sannan ta ce, "Wannan ai kamar form ne na School of Nursing." Na gyaɗa kai. "Eh Umma, Umar ne muka yi magana da shi, na ce ina son nursing, sai kawai ya siyo ya kawo min, kuma ya ce in cike kafin ya dawo zai karɓa." Ta fara girgiza kanta. "Kin san babanku ba zai yarda ba. Babanku ba zai bari ba. Me yasa kika karɓa?" Na ji hawaye ya taho min. "Umma, kawai na gaya mishi ina son karatu ne. Kawai na gaya mishi ina son nursing ne, shine ya siyo mun. Umma, yanzu in ban cike ba, in ya zo karɓa me zan ce masa kuma?" Ta ajiye takardar tare da ci gaba da jera kayan da take yi, amma daga ganin fuskarsa ka san a cikin tunani nake take. Sai ta juyo tana kallo na sannan ta ce, "Idan babanku ya dawo ɗan anjima, in yana zaune shi kaɗai, ki je ki same shi ki kai masa takardar, ki gaya masa yarda kuka yi da Umar ɗin, sai ki ji abin da zai ce. In Allah ya ɗora mu a kansa, sai ki ga ya bari, tunda na ga kamar yana son Umar ɗin. In kuma bai bari ba, sai ki haƙura ki gaya wa Umar ɗin gaskiya, ba a barin ku ku yi karatu mai nisa a gida. In ya so, inda gaske yake maganar auren da kuma maganar karatu, sai ya bari in kin je gidansa sai ya saka ki a can." Na share hawaye na tare da gyaɗa kaina. Already har na fara karanto addu'o'in da zan ɗora a kan Abba, don ban san yadda zan yi wa Umar bayanin ba ma karatu sai a gidan miji ba. It will sound like ina gaya masa aure za a yi min yayi gaggawar fitowa, ni kuma pride ina ba zai bar ni in faɗa ba. Ina ɗaki na ji shigowar Abba bayan sallar Maghrib. Ina ji kuma Hajiya ta hau saman ta kai masa abinci, amma na san zai sauko ya je masallaci isha, ita kuma za ta sauko, ni kuma daga nan lokacin sai in kai masa. Sama sama na ci abinci, Farhan kuma tana waje tana zance da Suleiman. Ina jin Abba ya dawo na koma sama, sannan na ji ya kunna rediyo. Na tashi na shiga ɗaki na ɗauko fom ɗin, na saka hijab ɗina na fita. Na jima a tsaye ina karanto addu'o'i sannan na hau. Yana baranda yana kwance a kan ƙaramar katifar da ake shimfiɗa masa a nan musamman idan babu NEPA. Na yi sallama ya amsa, sannan na durƙusa daga nesa da shi. Ya rage rediyonsa kaɗan sannan ya ce, "Hauwa'u, ya aka yi?" Na fara in'ina. Abba, dama zuwa ne, takarda ce dama. Ya miƙe zaune. "Ki gaya min abin da kike so faɗa, ki faɗa, ko kuma ki tashi ki koma, in kin shirya sai ki dawo. Wace takarda kike magana a kai?" Na yi sauri na miƙa masa fom ɗin hannuna, ina jin hawaye already yana tahowa. Na tsani wannan saurin kukan nawa, amma halina ne, a jikin raina yake. Ya karɓa yana haska torchlight ɗinsa a kai. Na yi saurin cewa, "Umar ne ya kawo min ɗazu, ni ma ban san zai kawo ba. Kawai dai na ce masa na ji ka ce kana so in yi nursing, shi ne ya kawo min fom." Ya ɗago ya kalle ni sannan ya mayar da kansa yana karanta takardar. Jin ya yi shiru kuma bai wurgo min takardar ba ya sa na samu courage ɗin ci gaba. "Shi ne na kawo maka dama in gaya maka, Sai in ka yarda kuma ka ce in cike sannan in cike, in kuma ka ce a'a sai in mayar masa. Ya ajiye takardar ya ce, "Wannan takardar wahalar samu ne da ita, ya aka yi ya samu cikin sauƙi?" Na ce, "Akwai abokinsa a gurin kuma shi ma kaga kusan duk harkar su ce." Ya sake yin shiru yayin da zuciyata take ta bugawa, sai kuma ya gyara zama ya ce, "Na ga kamar da gaske yake, tunda har sai da ya bi ta gurin abokina sannan ya zo gare ni. In har aurenki zai yi da gaske, to zaɓinsa ne ki yi karatu ko a'a, amma ni ina so ki yi ɗin, sai dai na fi son ki yi a gidan mijinki." Ya miƙo min takardar, "Ki je ki cike ki bashi, sannan in har ya yi ƙoƙari ya samo miki admission ɗin, to ki karɓa, amma duk sanda na yi niyyar aurar da ke kuma aka ce masa ya fito ya ƙi, sannan wanda ya zo da gaske zai aure ki ya ce baya so, to za ki ijiye karatun. Duk da ina so kuma ke ma kina so, amma aure ya fiye miki komai." Tun da kunne na ya jiye min cewa ya amince sai ya toshe saboda murna. Sauran sharaɗin ma duk ban ji su ba, na fara zuba godiya cikin murna, sannan na karɓi takardar na sauko da sauri ina haɗa stairs bibbiyu. Ina saukowa Farhan tana shigowa ta dawo daga zance, na rungume ta ina tsalle. Umma da take ɗakin ta da take jiran saukowa ta ta fito da sauri, tana gani na ta san na yi nasara, sai ta fara taya ni murna. "Alhamdulillahi, Allah na gode maka." Farhan ta riƙe ni, "Ke lafiya?" Na ɗan tsaya da murna ta na ce, "Farhan, Abba ya amince za a nema min admission a School of Nursing." Ta karɓi takardar da sauri ta ce, "What?" Na ce, "Da gaske wallahi, Umar ne ya siyo min." Umma ta karɓa a hannunta, "Kawo nan kar ku yaga." Farhan ta miƙa mata sannan ta fara taya ni rawar da nake yi muna zagaye tsakar gida. Hajiya ta fito hannunta riƙe da carbi. "Menene na ji ana cewa? Hayaniyar menene kuke yi haka?" Farhan ta ce, "Hajiya, kin ga Jidda saurayinta ya samo mata makarantar karatun nursing kuma Abba ya bar ta za ta yi."